Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Alhamdulillah. Za mu ci gaba da karatunmu akan tasirin ranaku na burjai. A inda a baya muka yi magana akan burjin bidiyon mu na farko muka yi akan Himlu, Sauro, Jauza'u ko Jauza'a duk dai. Sannan bidiyo na biyu sai muka yi magana akan burjai guda uku suma, inda muka yi Surɗan, Usdu da kuma Sumbula. Yau insha Allahu Rabbi za mu yi akan burjai guda uku suma, su ne Mizanu, Aƙarabu da kuma Ƙausu insha Allahu Rabbi. Za mu fara da burjin Mizanu, kasancewar shi ne na bakwai a cikin jerin burjai. Kuma kamar yadda muka sani, burji ne wanda yake da ɗabi'a irin ta hawa'i, kuma tauraronsa shi ne Zahara, a turance shi ake kira da Venus. Mutanen wannan Mizanu mutane ne an san su da adalci da kuma kyautatawa da kuma kyawun mu'amala da mutane. Wannan yana daga cikin ɗabi'unsu. So ga alaƙar tafiyar ranaku da muke da su na sati da masu wannan burjai. Kamar yadda muka fara ne, muna farawa da ranar Asabar. Kasancewar ranar Asabar rana ce ta Zuhal, masu wannan burji sukan kasance ranar Asabar rana ce da take ɗauke da nauyi da kuma takura a gare su. Saboda wannan mulki na Zuhal. Ana shawartar masu burjin Mizanu da kar da su fara manyan ayyuka ko ƙulla yarjejeniya da ba shi da tabbas a kai a wannan ranar. So rana ce ta haƙuri. So za su iya, ana ba su shawara da su guji yin wasu abubuwa, musamman fara yin abubuwa da sauransu. Kuma rana ne da za su ga abubuwa suke musu nauyi ko kasuwanci ko kuma samun ƙila labari mara daɗi da dai sauransu. Asabar dai nahisiyar rana ne a wurin mai burjin Mizanu. To sai mu tafi ranar Lahadi. Ranar Lahadi rana ce ta samun goyon baya. Yana da kyau ga neman alfarma ko taimako a wajen mutane masu iko, ga masu burjin Mizanu kenan. So rana ne mai kyau musamman akan abin da ya shafi alfarma ko taimako kenan. Sai kuma ranar Litinin. Ranar Litinin rana ne na tafiye-tafiye da kuma samun labarai masu daɗi. Tana kawo musu natsuwa ga ruhi da kuma ƙaruwar zumunci. So wannan kenan masu burjin Mizanu. Sai kuma ranar Talata. Ranar Talata ta kasance rana ce da take ta taka tsantsan. Yana da kyau ga korar abokan gaba ko kare kai, amma tana iya kawo jayayya idan ba a yi a hankali ba. So abin da yake da kyau a wannan rana shine ƙila shine mutum rana ne na tonon asirin maƙiya ko kuma dai wasu abubuwa makamantan haka. Sannan kuma rana ne wanda yake da kyau ka yi dafa'i. To amma ka kula duk wani abin da zai sa ka hasala ko ka ji ɓacin rai, to ka guje shi, kada ka yi wannan hayaniyar a wannan ranar domin za a iya samun matsala. Abin da ake magana kenan. Sai kuma ranar Laraba. Ranar Laraba rana ce ta fasaha, sannan ciniki da lissafi. Tana da kyau ƙwarai ga masu sana'ar hannu ko kuma masu neman mulki na wannan tauraro na Mizanu kenan. Sai ranar Alhamis. Ranar Alhamis rana ce ta arziki da ɗaukaka. Tana kawo sa'ar kuɗi da buɗi a harkokin rayuwa. So wannan rana ne ta samun kuɗi ga masu burjin Mizanu.
Ranar Juma'a wannan ita ce babbar ranar sa'a ga masu burjin Mizan, domin tauraron Zahara shi yake mulkar wannan rana. So wannan kenan, rana ce ta soyayya, aure, kwalliya da duk wani abu na jin daɗi. Duk abin da masu wannan burjin suka shuka na alkhairi a wannan ranar yana fitowa da kyau. Ma'ana duk abin da ka fara a wannan ranar, to insha Allahu rabbi za ka samu ribarsa. Ƙarin bayani da za mu yi na musamman a kansu kamar yadda muka yi na burjai na baya shine kalar sa'ar su wanda an so su ya kasance suna mu'amala da shi shine akwai kore, wato green kenan, da kuma fari. Wannan kalolin suna da kyau matuƙa a gare su, yana ƙara musu kwarjini da kuma jawo masoya, farin jini kenan. So wannan kenan. Ƙarin ɗabi'ar da za mu yi magana akan wannan masu burjin shine mai wannan burjin mutum ne mai son zaman lafiya, yana da basira, sannan kuma yana da son abubuwa masu kyau da tsada. Abin nufi a nan shine shi mai burjin Mizanu yana da wata irin ɗabi'a. Shi abubuwa na rayuwa ya fi son quality a maimakon quantity. Abin da nake nufi a nan shine akwai burjan da su misali in za su saya, misali mu ɗauka kamar kayan sawa. Idan akwai a ce wannan a ba wa kowanne 100,000, misali a ce zai sayi kayan sawansa. To idan sauran burjan ne, ba sai na kama suna ba, su za su iya je su ɗebo kusan kala 10. Su sun fi kula da yawan abin, ba ya nagartansa yake ba. Shi kuma mai mizanu ya gwammace ya kashe wannan 100,000 gabaki ɗaya a cikin kaya guda ɗaya. So suna da son kaya na alfarma, komai dai nasu suna son high quality. So su sun fi tafiya ne a quality ba quantity ba. So wannan kenan, sai kuma burji na aƙarabu. So aƙarabawa, ko in ce aƙarabu, shine burji na takwas a cikin jerin burjai da muke da su guda 12. Wayannan burji yana da ɗabi'a ta ma'i, ma'ana ruwa ne. Sannan tauraron sa Marika ne. Aƙarabu. Mutanen aƙarabu ana sanin su da kaifin basira, zurfin ciki da kuma kwarjini mai ban tsoro. Ga yanayin tafiyar alaƙar ranakun sati da mai wannan burji na aƙarabu. Za mu fara da ranar Asabar, rana ce ta Zuhal, rana ce ta nazari da lissafi, saboda tauraron Zuhal ne yake mulkin wannan rana. Tana iya zama rana ne na mai aƙarabu yake jin nauyin aiki, amma yana da kyau ga kammala ayyuka. So ba ana nufin za ka iya fara yin abubuwa ba kai mai burjin aƙarabu a wannan ranar, amma kuma abubuwan da suke hannun naka za ka iya ka ci gaba da yin su. Zai baka ƙwarin gwiwa, ma'ana za ka ƙara ƙarfin tunani da nazari cikin ƙarasa wannan ayyuka ɗin don ya kasance mai kyau. Sai na kammala aiki. Na sai ranar Lahadi. Ranar Lahadi rana ne na samun nasara da ɗaukaka. Yana da kyau ga tattaunawa da mutane masu faɗa a ji da kuma masu ba da kariya daga maƙiya. Wato za ka iya ka yi dafa'i a wannan ranar da dai sauransu. Sannan kuma rana ne da za ka iya ka je ka nema alfarma a gurin masu alfarma. Sannan kuma rana ne da za ka ga rana ne na samun nasara. Nasara ya danganta akan me kake, sannan kuma da ɗaukaka. So rana ne mai kyau Ga mai burjin Aƙrabu. Ranar Litinin rana ne mai kyau ga tafiye-tafiye, musamman tafiya wanda yake da alaƙa da samun kuɗi. So ga mai burjin Aƙrabu kenan. Yana kawo nutsuwa ga zuciya da kuma samun labarai masu daɗi. Ranar Litinin kenan, kuma labaran musamman ma daga nesa. Ranar Talata, wannan ita ce babbar rana sa'a na mai wannan burji na Aƙrabu, domin tauraron mai wannan burjin, wato kawakibin sayyararsa, shine Marika. Shi ne yake mulkin wannan rana. Rana ce ta jarumta, galaba akan maƙiya da kuma fara manyan al'amura masu buƙatar ƙarfi. So wannan kenan. Ranar Laraba rana ce ta taka tsantsan, tana da kyau ga rubutu da karatu, amma ana shawartar ka kiyaye yawan magana don kada asirinka ya tonu a ranar Laraba kenan. Ranar Alhamis rana ce ta buɗe da kuma yalwar arziki. Yana da kyau ƙwarai ga mai neman kuɗi da ƙulla harka na kasuwanci domin samun riba. Ranar Juma'a rana ce ta soyayya da jin daɗi, tana da kyau na gyara alaƙa da ta ɓaci da masoyi ko dangi. Ƙarin bayani shine kamar yadda muke magana akan kalar sa'a, to su ma masu wannan burjin ana son su yi amfani da jar kala, amma kalar ja ɗin ma ya kasance kamar maroon, kamar kala mai kama da jini-jini, ba ja fau ba, sai mai ɗan duhu-duhu ɗin nan mai kama da jini. Wannan launuka suna ƙarawa mai wannan burjin kwarjini da natsuwa da nuna ƙarfinka. So ga mai wannan burjin. Sannan ɗabi'a na masu wannan burji, kamar yadda na faɗa ne tun a sama, cewa mutane ne masu zurfin ciki, sannan ba su cika yarda da mutum da sauri ba. Amma idan suka yarda da mutum, to sukan iya ba shi amana sosai da sosai. So wannan kenan. Sai kuma burji na ƙarshe wanda muka ce za mu yi magana a kai shine burjin Ƙausu. Burji na tara shine Ƙausu, wanda muka yi magana a kansa a baya na halayya, ɗabi'u, mun yi bayani akan wannan burji. To sai dai yau magana za mu yi akan alaƙarsa da sauran da ranaku da muke da su na wata, na sati afwan. Shi burjin Ƙausu burji ne wanda yake da ɗabi'a irin ta nari, sannan wato wuta kenan. Sannan tauraronsa Mushtari ne. Halayyarsu, mutanen Ƙausu ana samun su da son gaskiya, sannan suna son tafiye-tafiye da kuma sa'ar samu. Suna son abin da yake da alaƙa da bincike. Yawa daga cikinsu suna son karatu, masu burjin Ƙausu. So ga yanayin tafiyar ranakun nasu a cikin sati. Za mu fara da ranar Asabar. Rana ne na taka tsantsan domin tauraron Zuhal ne yake mulkan wannan rana. Tana iya zama rana da ayyuka suke tafiya a hankali. Ana shawartar masu burjin Ƙausu da su kiyaye bashi ko ƙulla yarjejeniya mai nauyi a wannan ranar. Kai mai wannan burjin, idan ka kuskura ka ba da bashi a ranar Asabar, to da wahala a dawo maka da kuɗin, ko kuma in za a dawo to zai ɗau lokaci, ma'ana zai yi nauyi, saboda an ce komai da za ka yi a wannan ranar zai dinga zuwa maka ne cikin a hankali, kasuwanci a hankali, komai dai a hankali zai dinga maka. To sai ka yi taka tsantsan da wannan ranar, musamman gurin ƙulla yarjejeniya. Ranar Lahadi rana ne mai kyau ƙwarai saboda Alaƙar wuta, rana da kuma ƙausu, sabida shi tauraron da yake mulkin wannan rana, idan ban manta ba, ai Shamas ne, kamar a yanda muka yi magana akan Usdu. So shi kuma wannan Mushtari. So wannan kenan. So rana ne mai kyau sosai, rana ne na masu burjin ƙausu na samun ɗaukaka, kwarjini da nasara a kan kishiyoyinsu. So duk wani abu da za a yi na competition ko kuma wasu abubuwa na irin wannan, to yana in dai a ranar Lahadi za a yi da mai burjin ƙausu, to alamu sun nuna cewa shi zai yi nasara a kansu. So rana ne na rinjaye sosai. Ranar Litinin wato rana ce ta samun nutsuwa da harkokin iyali, yana da kyau ga tattaunawa cikin gida ko kuma neman kwanciyar hankali ga masu burjin ƙausu. Ranar Talata rana ne da ƙarfi da jarumta, ma'ana rana ne ta nuna ƙarfi da jarumta. Yana da kyau ga dukkanin wani aiki da yake da buƙatar jajircewa, amma ka kiyaye saurin fushi a wannan ranar, ranar Talata kenan. Sannan ranar Laraba rana ce ta fasaha da neman sani. Yana da kyau ga ɗalibai, marubuta da masu sana'ar hannu. Ranar Alhamis, wannan ita ce babbar ranar sa'a ta musamman ga mai burjin ƙausu, domin ita ce rana ta tauraron Mushtari. Rana ce ta samun arziki, ɗaukaka, biyan buƙata da samun tagomashi a wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ranar Juma'a rana ce ta nishaɗi, soyayya da kyautata alaƙa. Yana da kyau ga ziyara, ga harkar kasuwanci mai alaƙa da tufafi ko kuma kayan ado. Ma'ana idan wannan yana ɗaya daga cikin sana'arka, to ranar insha Allahu Rabbi za ka yi farin ciki. Kalar sa'ar su na masu wannan burjin akwai yellow, sannan kuma akwai purple ko kuma blue. So wannan yana da kyau ga wannan burjai na ƙausu. Amfanin wannan kalolin idan suna mu'amala da shi shine yana jawo maka kwarjini da sa'ar tauraronka. Ƙarin bayani ko in ce ɗabi'ar na wannan masu burjin ƙausu, mutum ne mai son ‘yanci, baya son takura, kuma yana da saurin yafewa wanda ya masa ba daidai ba. So wannan kenan. Za mu tsaya a nan insha Allahu Rabbi. Bidiyon mu a wannan tafiyan tasirin ranaku zai ƙare a bidiyo na gaba, inda za mu yi magana akan burjai su ma guda uku, wato Jadayu, Dalhu da kuma Hutu. To daga nan ne kuma za mu ɗauka kamar yadda muka yi alƙawari cewa insha Allahu Rabbi za mu ɗauko karatu na burjai a yanayin shekara insha Allahu Rabbi na 2026. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.